يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, ina ƙare muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka mai taken ibada da hukunci, a inda muke kawo muku bayanai game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen addinin musulunci, kama tun daga abin da ya shafi tsarki da alwala da sallah da azkar da makamantan irin waɗannan ibadu da muka ambata. Darussan da su gabata mun fara bayani game da hukunce-hukuncen azumi, musamman azumin watan Ramadana, a inda muka bayyana abubuwan da ya kamata mai azumi ya ainihin siffantu da su da abubuwan da ya kamata mai azumi ya ainihin nisance su, kamar yadda muka yi bayani game da menene ma ma'anar azumi da abubuwan da suka shafi wannan ibada mai matuƙar muhimmanci. A yau in Allah ya yarda za mu tattauna ne game da hukunce-hukuncen waɗansu abubuwa da suke giggitawa mai azumi. Wani lokaci wani abu zai gitta maka ka ɗauka azuminka ya lalace, wani lokaci wani abu zai gitta maka ka ɗauka azuminka yana nan bai samu matsala ba, alhali akwai tanaji na musamman wanda shari'ar musulunci ta ainihin tanada ma waɗannan abubuwa da suke gittawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu addini, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da mu duniya da lahira. ‘Yan uwa musulmi, a shirin da ya gabata mun tattauna game da falalar ainihin yin sahur, wato abincin da ake ci gabanin alfijir ya keto, da kuma ainihin gaggauta buɗe baki bayan rana ta faɗi. To, mai tambaya zai iya yin tambaya ya ce, to menene hukuncin mutumin da yake cin abinci kawai sai alfijir ya keto? Ko kuma mutum ne yake cin abinci sai ya shakka, shin alfijir ya keto ko bai fito ba? Idan ba ku manta ba, an tambayi Anas ɗan Malik aka ce menene gwargwadon gama sahur da ainihin ketowa alfijiri? Sai ce kwatankwacin mutum ya karanta ayoyin Alkur'ani guda 50. To kai ne kake yin sahur, kana cikin cin abinci shikenan sai ka samu shakka, shin alfijir ya keto ko bai keto ba? To menene Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura maka? Malamai suka ce idan mutum yana cin abinci ba a ce mishi ya daina ci ba sai ya tabbatar da ainihin alfijiri ya keto. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana cewa fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kulu washrabu, idan rana ta faɗi ku ci abin da kuke so ku ci, ku sha abin da kuke so ku sha, ku kusanci iyalinku. Hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sai kun samu tabbaci ya bayyana a gare ku farin zare daga baƙin zare. Bi ma'ana har sai kuna da yaƙinin duhun dare ya shuɗe, alfijiri ya keto. To daga nan kuma sai ku tsaida cin abincinku. Thumma atimmu siyama ila al-layl, daga nan kuma sai ku ɗaura azumi.
Har sai rana ta faɗi. Mun yi bayani game da ma'anar thumma atimmu siyama ila layl, ku cika azumin ku zuwa ga dare, bi ma'ana rana ta faɗi, ba sai dare ya riga ya shiga ba, kamar yadda 'yan Shi'a suka fahimta, fahimta kuma wacce ke ta kuskure, wacce ta saba makarantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka mutumin da yake cin abinci, to an ba shi damar ya ci gaba da cin abincin shi sai ya sami yaƙinin alfijir ya keto. To a nan ya kamata ku mai 'yan uwanmu tambihi, kada mutum ya yi ganganci. Mutum yana farkawa bai duba agogo ba, mutum yana farkawa bai fita ya duba gari ya yake ba, alfijir ya keto bai keto bai kama cin abinci. A'a, ana magana ne mutumin da ya fara yin sahur a lokacin da tabbas alfijir bai keto ba. Kana cikin cin abinci shikenan sai ka kama ainihin kokonto, to shine ake cewa sai ka sami yaƙini za ka ainihin daina cin abinci. Kun ga saɓanin buɗe baki. Shi buɗe baki idan ka yi shakka rana ta faɗi ko bata faɗi ba, to za ka gina ne akan bata faɗi ba. Domin malamai suna da wata ƙa'ida, suna cewa al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Asli shine a bar abu a yanda yake. Misali, kai ka farka cikin dare, al'aslu tabbas yanzu cikin dare ne, sai kana yin kokonto shin alfijir ya keto ko bai keto ba, to yaƙini a nan shine bai keto ba, shakka shine ya keto. Da ma yuribuka ila ma la yuribuk, ka bar abin da ke kokonto zuwa ga ainihin abin da baka kokonto. Cikin ka'idoci na cikin qawaidul fiqhiyya akwai ka'ida mai zaman kanta wadda take cewa al-yaqinu la yazulu bi shakk. Kullun yaqini ba a gusar da shi da shakka. Da haka kana da tabbas cikin dare ne yanzu, sai ka samu shakkan alfijir ya keto ko bai fito ba, to yanzu wannan shakka zaka tunkuɗe ta ne ka gina akan yaƙini. Shi ne muka ce kamar lokacin da mutum yake azumi bayan la'asar, sai kana shakka shin rana ta faɗi ko bata faɗi ba, to a yanzu rana bata faɗi ba, shine tabbas ɗinka, muna cikin yini ne. Menene shakkanka? Shine ta faɗi, to sai ka tunkuɗa wannan shakkar sai ka gina akan yaƙini. To haka mutumin da yake cin abinci da daddare zai gina ne akan cewa cikin dare yake. Shakkan nan ta cewa alfijir ya keto ko bai keto ba zai tunkuɗe ta ne ya gina akan ainihin yaƙini. Ina fatan Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Don haka lokacin da mutum yake sahur ana buƙatar shi ya tabbatar da ainihin alfijir ya keto. Kuma alhamdulillah a wannan zamani Allah maɗaukin sarki ya yassare mana abubuwa ba kamar inda muka fito a baya ba. Kaga a da ba ka iya gane yaushe alfijir zai keto, amma yanzu ko gabanin alfijir ya keto da wata 6 ma za ka iya sani, saboda yadda Allah maɗaukin sarki ya sauƙaƙe ilmuka, musamman masu ilimin falaki. Duk da dai waɗannan ilmuka ana neman, wato ana ainihin amfani da su ne, amma ba a dogara da su. Idan ainihin masu ilimi suka ce alfijir zai keto ƙarfe 5, to ba dole ba ne ya fito ƙarfe 5 ɗin. Zai iya gauta, zai iya wucewa, zai iya ainihin fitowa gabanin ƙarfe 5, zai iya fitowa bayan ƙarfe 5. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa kadhabal munajjamuna wa in sadaqu, masu ilimin nujumi sun yi ƙarya ko da ko abin da suka faɗa ya zama daidai. Kuma ce ka ce kaza zai faru gobe, babu wanda ya sani sai Allah. Inna Allah indahu ilmul sa'a, inna Allah indahu ilmus sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wanda ya san abin da za a yi gobe, to amma ilimi yakan iya yin ishara, akan iya yin dace, kuma akan yi kuskure. Don haka ba a gina ibada da kalanda, amma dai ana ainihin amfani da kalanda don a samu sauƙi. Idan aka ce alfijir zai keto ƙarfe 5, to abin da ake nufi zai iya ketowa 5 saura minti 1 ko minti 2 ko minti 3, ko kuma zai iya ketowa 5 da minti 2 ko da 3 ko da minti 5. Kaga dai ba a samu tabbat 100% ba, saboda sanin abin da zai faru gobe 100% sai Allah. Don haka ana iya neman agaji daga irin waɗannan ilmomuka, amma kar a dogara da su. Don haka sai mutum ya amfani da ainihin wato Kalandu da makamantan irin waɗannan. Amma dai abin da ake gina shari'a da shi shine a ido ya duba ya gani alfijir ya keto ko bai keto ba. To amma a yanzu a wannan zamani na fitilu sun yi yawa, kila ma idan ka fito wanda yake rayuwa a birane bai ma iya gane alfijir yanzu saboda yanayin fitilu. Amma mutumin da yake ƙauye ko yake dokar daji babu fitilu sai hasken wutar lantarki, to shine zai fi fahimtar ainihin ketowar alfijiri. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu kuma ya ɗaura mu akan abin da yake so ya da shi, ya azurta mu da yin ibada ala basiratin, ya zama duk ibada za mu yi ta ne akan ilimi. Allah maɗaukin sarki ya ainihin datar da mu. Abu na gaba, mai tambaya zai iya tambaya, menene hukuncin mutumin da yake yin sahur ko sai ya ji ladan ya kira sallah? To daga jin ladan ya kira sallah, mutum zai daina cin abinci ne ko kuma ya kamata yi? To daga farko ya kamata ka fahimci cewa ladanai sun kasu kashi-kashi. Akwai ladanai masu ilimi wanda suka san abin da suke yi, ba sa kiran sallah sai sun samu tabbas yaƙini alfijir ya keto. Amma kuma akwai ladanan da ba san wannan ba, shi dai kawai da ya farka zai kwaɗe kiran sallah, musamman a ƙasar Hausa. Za ka yi mamaki sai ka ga wani ya tashi ƙarfe 3 ya kira sallah, yana ƙarewa yana la ilaha illallah ya kai ƙarshe, wani kuma zai fara. Bayan minti 30 wani ya kira, can ƙarfe 4 wani ya kira, 5 saura wani ya kira. Wani masallacin ma sai an kira sallah asubahi, an tada asubahi, kuna cikin sallah asubahi kun yi raka'a ɗaya, za ka ji wani ladanin kuma yana kiran sallah. To mutumin da yake rayuwa irin waɗannan al'umma, al'ummar da addini bai da gata, addini bai da tsari, kowa yana yin abin da yake so, babu wata hukuma wadda take kula da addini. To kun ga wannan rayuwa tana cikin garari. Shi yasa muke cewa 'yan uwa musulmi dole mu tashi mu fahimci addinin mu. Irin waɗannan shirye-shirye da ake gabatarwa irin waɗannan gidajen talabijin masu albarka suna taimakawa, amma wallahi ba za ka iya fahimta addinin musulunci 100% ba sai ka kusanci malamai. To idan abin ya gagara, to shi sai ka isti'ana da irin waɗannan ainihin tashoshi masu albarka. Da haka 'yan uwa musulmi, idan ya zama kana rayuwa a irin waɗannan al'umma wanda ba ta da tsari, addini bai da ƙima, to za ka tantance wani ladan ne yake kiran sallah akan lokaci. Idan kana da yaƙinin masallaci kaza, ladan kaza mai sauti kaza, shi yana kiran sallah daidai lokacin da alfijir ya keto, to da ka ji kiran sallah shi sai ka daina cin abinci. Amma idan kuma kawai mutane ne wanne ya kira wanne ya kira, to ba a gina addini da shirme. Kowa ya abin da yake so a lokacin da yake so. Don haka ba a daina cin abinci don mujarradin an ji kiran sallah. A'a, ana daina cin abinci ne a lokacin da ake da tabbacin alfijiri ya keto. Idan alfijiri ya keto an kira sallah, ba a kira sallah ba, za ka daina cin abinci. Idan alfijiri bai keto ba, ladan ya kira sallah ba kiran sallah ba, ko ta da sallah ba za ka daina cin abincinka ba. Da haka yan uwa musulmi, ana daina cin abinci ne a lokacin da ake da yaƙinin alfijiri ya keto. Don haka idan ka fahimci wannan bayani na, za ka fahimci ashe amsar mutumin da yake cin abinci ji an kira sallah, to ba a bashi amsa ƙwaya ɗaya, sai an duba wani hali yake ciki, wani gari yake ciki yake zaune, kuma su wane ne ladanan da suka kira sallah, ko kuma wani ladani ne ya kira sallah. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Me yasa muka faɗi wannan hukunci? Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da ladanai guda biyu. Akwai Bilal ibn Abi Rabah, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai ainihin Abdullahi ibn Ummu Maktum, shi ma babban sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Dukkan suna kira manzo Allah sallah. Kamar yadda muka sani, sallah asubahi ana mata kiran sallah biyu, akwai kira na farko, akwai kira na biyu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yamna'annakum min suhurikum adhanu Bilali. Idan Bilali ya kira sallah, kar ya hana ku yin sahur. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya rawaito shi, nan ba hadisi na 1918. Don haka manzo Allah ya ce idan Bilal ya kira sallah kar ya dame ku. Wa kulu washrabu, Annabi ya ce ku ci ku sha hatta ya'zana Ibnu Ummu Maktumi, sai ainihin Abdullahi ibn Ummu Maktum ya kira sallah sai ku daina cin abinci. Domin Abdullahi ibn Ummu Maktum makaho ne, shi baya kiran sallah sai an ce mishi alfijiri ya keto. Da alfijiri ya keto shikenan sai ya kira sallah. Don haka ana daina cin abinci ne idan aka samu tabbacin Alfijir ya keto. Shi yasa ya kai dan uwana musulmi, dole kai makanka qiyamul laili a unguwarku, ka tabbatar da ladananku sun san abin da suke yi. Idan ka san sun san abin da suke yi, shikenan sai ka ware wani masallaci da ka ji sautin shi sai ka kira sallah. Ko kuma al'aslu, ai ba a ce ka dogara da ainihin ladan ba, an ce ka dogara da ilimin ka ne, kai ka tabbatar da alfijir ya keto. Sai dai idan hakan zai maka wuya, to shikenan babu laifi ka nemi agajin ladan ga abin da ainihin ya gagare ka. Idan ka ji ya kira sallah, sai ka ainihin daina cin abinci. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ainihin datar da mu, kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya fahimtar da mu addinin shi irin wanda ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama da shi. Abu na gaba, so da yawa al'ummar musulmi sukan samu kansu cikin watan Ramadana a lokacin da ake tsananin zafin rana. To lokacin da mutum yake tsananin zafin rana, ga yunwa, ga ƙishi, ga zafi, ga yanayi irin na ƙasanmu, musamman mu da muke rayuwa a Afirka, babu wutar lantarki, ba in za ka je ka kunna AC ko ka kunna fanka ka ɗan ji sauƙi. To menene hukuncin mutumin da ya buɗe shawa ko wani dogon famfo, ruwa yana zubo mishi a ka? Menene hukuncin wannan, kuma menene hukuncin azumin shi? Malaman musulunci, Allah maɗaukin sarki ya musu rahama, suna cewa dan mutum ya buɗe ruwa ya zubo mishi aka, ya jika kan shi tsaf, ya jika jikin shi tsaf, wannan babu laifi, kun bai cutar da ainihin azumin shi ba. Domin jika kai ko jika jiki wannan baya cikin abubuwan da suke ainihin karya azumi. Domin al'aslu malamai suna cewa fi kulli shay al'ibaha, kullum ayyuka na mu'amala da ɗabi'a irin waɗannan al'asli a musulunci shine su zama halal, sai in dalili ya zo ya ce kaza haramun ne ko kuma ya ce kaza halal ne. To ko babu wani dalili da ya ce haramun ne mutum ya jika jikin shi, babu wani dalili da ya haramta ko ya ainihin haramta. Don haka ba za mu ce ya yi laifi ba. Akwai malamai, Allah maɗaukin sarki ya musu rahama, sun ce makaruhi ne. Idan muka ce malamai, muna nufin wasu malamai. Me yasa suka ce makaruhi ne? Domin ana jin tsoron kada ruwan ya wuce ainihin makoshin shi, bai sani ba. To kaga wannan ijtihadi ne, za su iya yin daidai, za su iya yin kuskure. Duk lokacin da buƙata ta samu ga mutum ya haka, bai wani laifi ba, kun bai saba ma Allah ba, don babu dalili wanda ya ainihin haramta abin da ya ainihin aikata. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, kuma Allah maɗaukin sarki ya ainihin ba mu ladan waɗannan ibadu da wannan karantarwa da muke yi. Allah ya gafarta mana zunubanmu manya da ƙanana. Bayan wannan, mai tambaya zai iya yin tambaya, menene hukuncin mutumin da yake yin azumi ko kuma matar da take yin azumi sai ta sa ainihin maganin ciwon ido, ko kuma ta sa ainihin kwalli, ko kuma maganin ciwon kunni? Menene hukuncin mai azumi ya sanya maganin ciwon ido ko kuma kwalli ko kuma magani a kunni? Malaman musulunci, Allah maɗaukin sarki musu rahama, suka ce shi ma babu laifi. Ko da kuwa kin sa kwalli kin ji ɗanɗanon kwallin a maƙogwaranki, ko da kuwa kin sa maganin ciwon ido ko ka sa maganin ciwon ido ka ji ɗacin shi ko makakin shi a cikin maƙogwaranka, wannan bai lalata azuminka da komai ba. Haka nan mutumin da ya sa magani a kunni ya ji ainihin ɗacinsa ko kuma ya ji makakin shi a cikin maƙogwaron shi, suka ce wannan bai ainihin karya mishi azumi ba. Domin kwalli da maganin ciwon ido da maganin ciwon kunne, wannan baya cikin abinci kuma bai cikin abin sha, kuma bai cikin abubuwan da suke matsayin abinci ko abin sha. Alal misali, a darussanmu da su gabata muka ce akwai allurar da take matsayin abinci kamar ƙarin ruwa. Yanzu da yawa akwai mara lafiyan da bai iya cin abinci, idan aka yi mai ƙaruwa sai ga bai galabaita ba, saboda wannan allurar da aka yi mai tana matsayin abinci ne. To ko babu wani mutumin da yake jin yunwa, yake cikin halin kakanikayi na rashin cin abinci, dan ya sa kwalli zai ji ya ƙoshi, ko kuma Ya sa maganin ciwon ido ko maganin ciwon kunne. Wannan baya cikin abinci, kuma bai cikin abubuwan da suke madadin abinci ko kuma matsayin abinci. Da haka waɗannan dukansu ba sa ainihin karya ainihin azumi. Kun babu wani dalili wanda ya haramta wannan, domin kwalli ba kan mu faro ba. Zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ana sa kwalli, gidan Annabi ana sawa, matan shi da 'ya'yan shi da sahabbai da matan sahabbai duk suna sa kwalli. Babu wani dalili da ya zo ya hana mu haka. Wannan shine fahimta daga cikin fahimtar manya-manyan malaman addinin Musulunci, musamman Ibn Taimiyya, Allah maɗaukin sarki ya mishi rama. Wasu malaman suna ganin makaruhi ne, amma dai mafi yawancin malamai suna ganin yin haka babu laifi, musamman idan akwai buƙata. Wannan bai haram, babu haramci, babu karaha a ciki. Allah ya gafarta mana. Bayan wannan, cikin abubuwan da ake yawan tambaya game da hukunci a kansu a lokacin mutum yake azumi, akwai yin amfani da makilin da brush wajen mai azumi. Mutum yana azumi, garin Allah ya waye, sai ya brush ko kuma ya ainihin yi buɗe, ko kuma ya ainihin yi amfani da brush ko makilin ya wanke bakin shi. Shi ma malamai suka ce abin da aka fi so wajen wanke baki, to lokacin da ka tashi sahur, ka yi brush, ka yi makilin, ka tsabtace bakinka, ka tsabtace haƙoranka gabanin alfijir ya keto. Idan alfijir ya keto, shikenan baka da buƙatar shi har rana ta faɗi. In ma wani abu ne, sai ka yi amfani da aswaki, wannan babu laifi. To amma sai ya zama mutum ya buƙaci yin brush ɗin da makilin, ko ya manta ko ya makara ko makamancin haka, sai ya wanke bakin shi da brush da makilin alhali yana azumi. Menene hukuncin azumin shi? Shi ma malaman Musulunci suka ce wannan babu laifi, domin brush da makilin idan ka wanke bakin, kumfan haɗewa kake ko zubarwa kake? Amsa anan, zubarwa kake. To tunda ko zubarwa kake, ai bai gitta makoshinka ba, da haka wannan bai karya maka azumi ba. Sai dai akwai makilin da brush ɗin da zaka ji suna da ƙarfi. To sai malamai suka ce, kamar yadda muka yi ishara a farko, to a basu gabanin a fara azumi, wato gabanin alfijir ya keto, da kuma lokacin da aka sha ruwa. Bayan an sha ruwa, to shikenan mutum sai ya amfani da su ya wanke ainihin bakin shi ya kuma ainihin tsabtace shi. Amma idan kuma buƙata ta sa yayi, babu laifi. Me isa? Domin al'aslu shine aljawaz. Asli dai halal ne. Asli amfani da brush da makilin halal ne. To ba wanda zai ce haramun ne sai yana da wani dalili a cikin Qur'ani ko hadisi ko kuma fahimtar magabata na nusus. To shikenan, tunda ba a samu wannan dalilin ba, to sai a bar shi akan asali. Wannan kuma ita ce fatawar malamai, musamman malaman karshe-karshen zamanin nan, wanda yake a lokacin malamai magabata ba brush ba makilin, duk fatawar da za a sai dai a yi fatawa akan ainihin aswaki. Babban malamin addinin Musulunci Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama, ya ba ta fatawar cewa idan mutum ya yi brush da makilin da rana yana azumi, azumin shi bai yi komai ba, sai dai an fi so ya bari bayan an yi buɗe baki. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya datar da mu kuma ya gafarta mana. Yan uwa musulmi, tambayoyi game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi suna da yawa. Zan ɗan dakata a nan, mu ɗan numfasa, mu ɗan je hutun rabin lokaci kaɗan, mu dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ina fata a kasance tare da mu. Ina muku fata alkhairi duniya da lahira.